Wanda duk baya jin waƙa yana cutar kansa. Wajibi ne ka samu waƙa mai daɗi wanda ranka yake so ka ji. Idan za ka ji waƙa ta Hausa wadda za ka ji ma'anoni, ka ji. In ko ba za ka iya jin wannan ba, ka ji kowace iri ce wadda zuciyarka take jin daɗi. Amma duk mutumin da baya jin waƙa to ya zalunci kansa. Ko malami ne shi ko ba malami ba ne, ya zalunci kansa. Domin waƙa ɓangaren rayuwa ce.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurari waƙoƙi waɗanda suke masu kyau, har ma wata rana ya taɓa cewa da wani ya yi masa waƙar wani, ya ambaci wani wanda ba musulmi ba ne ma ya rasu, ya ce min waƙarsa. Da ya fara waƙar ya tsaya, sai ya ce ci gaba, har sai da ya masa waƙa baiti 100 na waƙar wannan mutumi, har ma yake cewa wannan mutumi ƙiris ya musulunta. Waƙa iri biyu ce, akwai mai kyau, akwai mara kyau. To sauraron waƙa mai kyau halal ne.
Waƙa saboda matsayinta a cikin Alƙur'ani, Allah ya ambace ta a cikin surori guda 114 na Alƙur'ani. Allah ya ware sura guda ɗaya, ina jin ta 26 a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce mata suratul shu'ara, surar mawaƙa. A aya ta zo ta a ciki, Allah ta'ala ya ambaci asalin mawaƙa, ya ce wa shu'ara'u yatba'uhumul ghawun, har ya zuwa ƙarshen aya. Ya nuna aya ta 20 da wani abu ne a cikin suratul shu'ara, ita kuma surar ta 20 da wani abu ne ita ma. Allah ta'ala ya ambaci mawaka, sai ya illal ladzina amanu, ya ambaci mutane ƙwarai. Saboda haka da wannan ne aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an masa waƙa, ya cire mayafinsa kamar yadda aka wannan, ya daura Hassan bin Sabit da ya masa waƙa, ya gwarzanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Point ɗin da nake so in kawo kenan. A wanda Allah ya bashi fasaha to ya gode ma Allah, saboda ba a sayan ta a kasuwa, ba a sayan fasaha a kasuwa, ba a sayan ta a kasuwa. Ilhami ne Allah yake sanya mutane. Za ka samu mutumin da bai yi karatu, bai je makaranta ko ina ba, amma iya da fasaha tsara usulubi na waƙa, ya haɗa yaƙi ko ya hana yaƙi. Saboda haka a cikin takardar da malam ya gabatar a kusan ƙarshe, wanda na ɗan fita, a yi uzuri, na ɗan fita saboda wasu 'yan dalilai. Akwai wata waƙa wanda ina jin wata baiwa Allah ce, Zaliya Haruna Mansura, ta gabatar da waƙar. Take cewa, ba zan iya rera ta a waƙar ba, amma dai ya ce mu gyara hali, dukkan mu mu gyara hali, rayuwar duniya kullum na ƙarewa, halin mu ke bibiyar mu, talakawa mu mu ji tsoron Allah, rabbana ka ji kanmu, san zuciya suke bamu shugaba. Kaga wannan baitin guda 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 huɗu kawai abin da take buƙata, wanda ta yi shi kyakkyawan niyyar aika wannan saƙon akan wannan a wajen Allah mai sauƙi ne ya saka ta aljanna.
Wannan ya nuna mana ba laifi in ka ji waƙa mai daɗi ka haddace, kai ma ka rera. Eh, kuma irin na 'yan soyayyan nan, baituka 10, 20 a haddace. In ka ga hankalin uwar gida zai tashi, sai ka ɗan jefa mata baiti biyu. Ta hadda kai malam, ka ce a to kuma mu ɗin ba a duniya muke ba. Kin san mata suna so ka dinga zo musu da abin da ba sa zato, ba sa tsammani. Ko a jika.
فليقل خيرا أو ليصمت, hadisi mai girma. Kai furcin alkhairi ba kai furcin ɓatanci ba.